إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 28 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1445, wadda yake yau shine 9 ko? 9 ga watan 2, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2024. Ci gaba da karatun wannan littafi na Matnul Ashmawi. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun shiga babi na farillan sallah da sunnonin sallah da mustahabban sallah da ababen da aka kyamace yin su a sallah. Mun yi karatu akan abin da ya shafi farillan sallah mun ƙare, wadda yau insha Allah ta'ala za mu tashi a sunnoni na sallah. Wannan shine darasinmu na 10 a wannan littafi. Malam ya ce wa amma sunanus salati, amma sunnonin sallah, fasna ashara, su 12 ne. A baya mun yi abin da ya shafi farillan sallah kusan guda 13 da malam ya kawo. Wasu malamai suka ƙaro wasu ababe da har suka wuce haka. Su kuma sunnonin sallah a nan malam ya ce su 12 ne, wadda mai yiwa za mu ga wasu ababe kuma da wasu malamai suka ƙara kawowa, kuma duk suna cikin sunnoni. Bari mu ji. Na farko, as-suratu ba'da al-fatiha, karanta sura bayan an yi karatun Fatiha fi raka'atil ula wa thaniya, a raka'a ta farko da raka'a ta biyu. A duk lokacin da mutum ya tashi zai yi sallah, raka'arsa ta farko da raka'a ta biyu, wannan ana yi musu Fatiha da sura ne. Abin da ya wuce raka'a biyu shine za a yi masa Fatiha kadai, shi kuma a bari. Amma duk sallar da ake maraka'a biyu kawai, ko da ta nafila ce, wannan sai an yi Fatiha da sura. Sai dai Malikiya suna ganin raka'atayil fajiri ko raka'o'i biyu da ake da alfijir ya keto, suna ganin za a yi musu Fatiha ne kadai banda sura. Amma banda su, ko a Malikiyan babu sallar da suka tafi akan cewa za a yi mata Fatiha kawai, sallah mai raka'a biyu, sai iya wannan. Suka ce ita za a yi mata raka'a, za a yi mata Fatiha ne kawai banda sura. Amma ita kanta sarakatan alfajiri sun yi amfani ne da hadisin Aisha, saboda yadda manzon Allah yake sauƙaƙa raka'atan alfajiri guda biyun nan, baya dadewa a cikinsu. Aisha ta ce kamar bai gama Fatiha ba ake ga yake ruku, bi ma'ana in ya kabbarta za ka ga kamar bai gama karatun Fatiha ba, bi ma'ana daɗe wanda yake Baya wuce karatun Fatiha, sai ya yi ruku. Sai Malikiya suka ce to bayan da za a ce ba a gama Fatiha ba, bari a kai shi kan gaba. Sai suka ajiye shi akan cewa za a karanta Fatiha gaba ɗayanta, amma in mutum ya karanta iyanan yayi. Sai gashi kuma an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna a raka'a ta farko idan zai raka'atan alfajr, yana karanta qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu ta raka'atan alfajr. Kaga ya nuna kenan shi ma yana karanta sura. Wannan shi ya nuna cewa duk raka'o'i biyu na farko ana yi musu Fatiha da sura. Mutum ya karanta Fatiha, in ya karanta Fatiha sai ya ɗaura sura a kai. Amma karanta sura wannan ba ta da iyaka. Ya zo a cewa Allah ta'ala yana cewa faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa, abin da ya samu na Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma shi ma ya ce summa qara ma ma'aka min alquran, ka karanta wani abu da ke tare da kai na Qur'ani. Sai malamai suka ce kenan abin da ya sauƙaƙa mutum zai da mutum zai tada sallah ya karanta Fatiha, ya karanta aya ɗaya tak, ya yi ruku'u, wannan ya yi iya aya ɗaya ta yi. Duk da wasu suna ganin mafi ƙaranci karatun mutum ya kai aya 3, amma dai ko aya ɗaya mutum ya karanta sallarsa ta yi. Kawai abin da ake buƙata shine a dai samu mutum ya karanta wani abu bayan ya karanta Fatiha. Karatun Fatiha kan mun yi magananta a baya akan cewa ita farilla ce, ita dole ce sai mutum ya karanta. Har hadisi ya tabbata cewa babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha a sallarsa. Amma sura ita sunna ce karanta sura. Malam ya ce wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ita sura. Bi ma'ana lokacin da mutum ya karanta Fatiha zai karanta Fatiha tsaye, haka in ya zo karanta sura ma zai karanta sura a tsaye ba a zaune ba. Sai dai ga wadda ya yi sallarsa a zaune, mai yiwuwa mutum yana da uzurin yin sallah a zaune sai ya sallarsa a zaune, shikenan wannan zai karanta Fatiha da suran duka a zaune. Ko kuma la'alla mutum sallar nafila zai yi, haka kawai sai ya ce yau kan bari ya yi ta a zaune, sai ya yi ta a zaune, sallarsa ta yi. Fatiha da suran duka su ma sai karanta su a zaune. Amma sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wadda ya yi sallarsa a zaune yana da rabin lada na wadda ya yi sallarsa a tsaye, amma sallar nafila. Amma in sallar farilla ce, uzuri ya kama mutum ya yi sallarsa a zaune, mai yiwuwa saboda bayi da lafiya, wannan zai samu ladarsa cikakkiya, wanda ya yi a tsaye ba zai fi shi lada ba, saboda shi uzuri yake da shi. Dama kuma fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawar. Sai ya yi sallarsa a zaune ba zai iya tsaye ba, ko ya a kwance ba zai iya a zaune ba, shikenan wannan zai samu ladarsa a cike tun da uzuri ne. Amma wanda ya ce yau bari ya yi sallar nafilarsa a zaune, kana zaune sai ya kabbarta sallar nafila sai a zaune, sallah ta yi, sallah ta yi, yana da lada rabin na wanda ya tsaye. To kaga tsayuwa domin karatun sura sunna ce, sunna ce ba farilla ba ne. Karanta surar sunna ce, yin karatu a tsaye wannan sunna ce. Wasirru fi ma yusarru fihi, da sirranta karatu, ɓoye karatu inda ake ɓoyewa, inda ake ɓoye karatu a cikin sallolinmu muna da raka'o'i 17 a kowane wuni. Kowace rana sallar ka ta farilla raka'a 17 ne. Raka'o'in da ake sirrantawa kusan raka'o'i 11 ake sirrantawa, sauran raka'o'i shida su ake yin su a bayyane. A zahar raka'a huɗu a sirrance ne, la'asar raka'a huɗu a sirrance ne, nawa? Takwas. A isha akwai raka'a biyu a sirrance, 10. A magariba akwai ɗaya a sirrance, 11. Kaga cikin 17 dukkanin raka'o'i 11 a sirrance ake yin su. Wadda ake yi a bayyane su kuma raka'o'i ne guda nawa? Guda shida. Asuba biyu, magariba biyu, isha biyu.
Su shida su ake yi a bayyane. To waɗanda aka ce a yi su a sirrance, sirranta su a yi a sirrancin, wannan sunna ce. Wal jahru fi ma yujharu fihi, sannan da bayyana karatu a inda ake bayyanawa. Inda ake ɓoyewa mutum ya ɓoye, inda ake bayyanawa mutum ya bayyana. Ƙarƙashin ɓoyewa da bayyanawa muna da matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, ya ake ɓoye karatu? A zai gaya mana yadda ake ɓoye karatu? Eh, ya ake ɓoyewa?
Mutum zai yi karatu wanda shi sautin kunnensa na ji, amma na gefe.
Na'am. Na'am. Yawwa, kenan yadda ake sirranta karatu, za ka yi motsi da harshenka, za ka yi motsi da laɓɓanka, ta yadda kunninka zai iya jin abin da kake faɗi, amma sautin ba zai kai wa na gefenka ba. Ko da kunninka bai ji ba, in dai laɓɓanka da harshenka suna motsi a wurin karatu, wannan shine ka sirranta. Ko da kai baka jiyar da kanka ba, amma harshenka na motsi, laɓɓanka na motsi, to wannan ka yi karatu. Wasu sukan yi wani abu da bai dace ba. Wani ya zo zai sallah a sirrance a ɓoye, sai ya kirib da bakinsa, laɓɓa ba sa motsi, harshe baya motsi, yana karatun wai a zuciya. Zuciya tana karatu? Eh? Zuciya tunani take yi da ƙuduri da niyya, duk wannan daga zuciya yake samunsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kuka ƙudurta Allah ba zai kama ku da shi ba har sai idan kun furta ko kun aikata. Idan ka ce mutum ya karanta Alƙur'ani, ya furta shi da baki, harshensa ya yi motsi, labbansa su yi motsi, shine ya karanta. Ma idan mutum ya shiru kirif ya rufe bakinsa, ya zama tunaninsa yake, ba karanta shi yake yi ba. Shi yasa wata rana ji wata yar uwata sai na za ta yi sallah, sai na ga da tashin sallah har ka ta yi har rufe bakin kirif ta yi ta naɗe shi. Na ce wannan wace irin sallah ce? Ai su a ɓoye suke sallah. Na ce to in a ɓoye na ga ake boyewa, mutum ya yi kirif har ya rufe bakinsa, baki san ba zai motsi ba. Ta yadda ake samun matsala, kaga matsala ta farko kenan a wurin sirranta karatu, harshenka sai ya yi shi, bakinka sai ya yi shi, wannan shine ka sirranta. Abu na biyu, abin da ya shafi sirranta karatu har yanzu shine idan ka sirranta karatu, idan wani abu ya bayyana saboda karantawan da kake, babu laifi. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi karatu a sirrance, amma sahabbai da suka ruwaito suka ce wa kana yusmi'una al-ayata wal ayatayn ahyana. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana jiyar da mu aya ɗaya wani lokaci a cikin sallah, ko aya biyu ko makamancin haka, yana cikin sallah a ɓoye, sallar da ake a sirrance, amma wani lokaci sai ji manzon Allah ya bayyana wani abu na karatu. Ya kenan manzon Allah kenan yana bayyana karatu wani lokaci a sallar da ake a sirrance, amma ba duka ba. Sahabbai suna iya gane surar da manzon Allah ya karanta idan yana sallah da azhar, suna iya gane surar da ya karanta yana sallah da la'asar. Kaga kenan yana jiyar da su wasu ayoyi wani lokaci. To wannan sai a ƙarƙashin sa sai muka samu mas'ala ta uku. Mas'ala ta uku, shin idan mutum ya bayyana karatu, mai yiwa a wurin ɓoyewa sai ya bayyana aya ɗaya, aya biyu, malai suka ce wannan babu laifi, babu laifi. Shi yasa suka tafi akan cewa idan mutum ya bayyana wani abu na karatunsa da yake a sirrance, ko ya ɓoye wani abu na karatunsa da yake a bayyane, suka ce wasu malamai suka ce babu ƙabli babu ba'adi, ba komi a kan shi. Hujjarsu shine waɗannan hadisai da aka tarar Annabi alaihi salatu wassalam wani lokaci yana bayyana karatun da ake a sirrance, aji ya bayyana wasu wani sashe na karatu, to wannan babu laifi. To haka idan mutum ya ɓoye karatu a inda ake bayyanawa, suka ce daga lokacin da ya tuna sai ya ɗaura. Misali, mutum yana karatu a sirrance, sallah ce zai yi ta la'asar, da ya kabbara sai ya kama karatunsa a bayyane, yana karatu, mai yiwa sai da ya gama sura, ai ya gama Fatiha zai shiga sura sai ya tuna. To saboda haka ya tuna a bayyane, kai tsaye sai Sai ya ɓoye daga lokacin da ya tuna, sai ya ɓoye sauran. In kuma sai da ya gama karatu zai yi ruku'u, ko sai da mai ruku sai ya tuna fa wannan raka'ar bayyana karatun ta yi, alhalin ɓoyewa za a yi, shikenan wannan abin da ya yi babu komi, ya bar sunna ce, sallarsa ta yi. Shi yasa mafi yawan malamai suka tafi ba zai yi ƙabli ba, ba zai yi ba'adi ba. Malikiya ne suka tafi akan cewa idan ya sirranta, ya ɓoye, ya bayyana ka inda ake ɓoyewa, yanzu ya yi ƙarin sauti, saboda haka zai yi sujjada ba'adi. In ya ɓoye a inda ake bayyanawa, ya rage sauti, saboda haka a nan kuma zai yi sujjada ƙabli. Wannan haka malikiya suka fayyace shi. Amma sauran malamai suna ga mutum ba su yayi sujjada ba, ko ta ƙabli ko ta ba'adi, babu komai a kansa don ya bayyana karatu a inda ake bayyana, inda ake ɓoyewa, ko ya ɓoye karatu inda ake bayyanawa. Inda ake samun matsala shine mutum ya bayyana da gangan inda ake ɓoyewa, sai ya bayyana karatunsa da gangan, ko inda ake bayyanawa sai ya ɓoye karatunsa da gangan. A nan malamai sun ci a nan mutum ya yi kuskure, saboda ba haka sunnar ta karantar ba. Sunnar abin da ta karantar wurin ɓoyewa shine a ɓoye, wurin bayyanawa a bayyana. To idan mutum ya saba da gangan, suka ce wannan kuma shine suka ɗaura masa cewa ya sujjada kabli ko ya sujjada ba'adi. Hujjar su ne na cewa babu kabli babu ba'adi ga wanda ya yi bisa kuskure shine wancan hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jiyar da musu ayoyi wani lokaci, yana iya jiyar da sahabbansa aya kuma yana sallah da ake yin ta a sirrance. Saboda haka kenan sirrantawa da bayyanawa wannan abu ne wanda yake sunna. To a sallolin da ake da rana dukkaninsu a ɓoye ake yin su. Duk sallar da ake da rana a ɓoye ake, ta farilla ce ko ta nafila. Amma sallolin da ake da dare guda nawa ne? Eh, wanne da wanne? Magariba da isha, asuba da dare ake yin da? Eh, idan ya alfijir yake to dare ne ko ba dare ba? Eh, ba dare ba ne lokaci. Eh, ba dare ba ne. Eh, safiya ce to. Saboda haka to shi yasa sallar da ake ta dare sai aka kasa wasu rakoyin a bayyana, wasu rakoyin a ɓoye. Shi yasa idan mutum zai nafila da dare, malamai suka ce yana da zaɓi, in ya ga dama ya bayyana, in ya ga dama ya ɓoye inda da dare ne. Amma sallar nafila ta rana ita kuma sai a ɓoye kawai za a yi ta, kuma ba a bayyana ta. Amma sallar nafila ta dare an ba mutum zaɓi, in yana so ya bayyana saboda wasu sashen rakoyin bayyana su ana farilla, in yana so ya ɓoye saboda wasu sashen rakoyin ɓoye su a sallolin farilla. Sai a yi kiyasi, suka yi kiyasi da wannan, suka ba mutane dama mutum ya so ya ɓoye, in ya so ya bayyana. Amma nafila ta rana ya suka yi kiyasinta da sallolinta na farilla, suka ce nan kuma dukkaninsu a ɓoye ake yin su, ba a bayyana. Matsala ta gaba ƙarƙashin wannan, mutumin da ya tashi zai yi sallah sai yi tunanin wannan sallar sallah ce ta bayyanawa alhalin ta ɓoyewa ne, ko yi tunanin sallah ce ta ɓoyewa alhalin ta bayyanawa ne. Misali, mutumin da ya bacci da rana sai ya tashi ana magariba. Wani lokaci mutum zai iya samun ruhu sai zamanin asuba yake. Eh, tun ya tashi duhu ya dan fara ya farka lokacin sai tunanin ko asuba ce, sai ta yi sai sallar asuba raka'a biyu, shi a tunaninsa asuba ce. Ah, sai ga kuma dare na dan ƙare, ba gari ne yake wayewa ba, sai gane cewa ashe magariba ce ɗazu. Yanzu ya zai? Eh, zai yi magaribarsa, zai yi magaribarsa, saboda dama ba niyan magariba yi, to dama ba niyan magariba yi. Wanda kuma mai yiwa ya tashi da asuba sai ga alamar abu, mai yiwa ya yi kwanaki ko ya baya cikin hayyacinsa, sai tashi da asuba sai tsammanin ko magariba ne misali, shi ko sai sallar magariba, sai ga gari kuma na ƙara wayewa ba duhu ba, sai gane cewa ashe fa asuba ce. Yanzu waccar da ya ta magariba babu ita saboda ba lokacin ta ba ne.
Amma idan dai mutum niyyar sallar yayi don ya samu canji na ɓoye na ɓoyewa ko canji na bayyanawa, mun faɗi wasu malamai suna ganin babu komai, amma Malikiya suna nan akan bakarsu ta cewa mutum tabbas sai ya yi sujjada ta ƙabli idan ya ɓoye, sai ya yi sujjada ta ba'adi idan ya bayyana. Saboda haka akan haka suka tafi, wanda ya ɓoye inda ake bayyanawa sai ya ƙabli, wanda ya bayyana inda ake ɓoyewa sai ya yi ba'adi. Sai malam ya ce wa kullu takbiratin sunnatun illa takbiratal ihram. Dukkanin wata kabbara da mutum zai yi a sallah sunna ce, banda kabbarar harama, banda kabbarar harama. Dukkanin kabbarorin da mutum zai yi sunna ce. Kabbarori nawa ake samu a kowace raka'a? Kabbarori biyar, banda kabbarar harama. Kabbarar ruku'u ɗaya, kabbarar tafiya sujjada biyu, kabbarar ɗagowa daga sujjada ta ɗaya uku, kabbarar komawa sujjada ta biyu huɗu, kabbarar ɗagowa daga sujjada ta biyu. Wannan su ake samu guda nawa? Kabbarori guda biyar. Amma raka'a ta uku, ai raka'a ta uku ita ana yi mata kabbara shida, saboda akwai kabbaran da ake yi na tashi bayan tahiya. Saboda waccar kabbarar da aka yi ta ƙarshe ita ta zaman tahiya ce. Amma idan aka yi raka'a biyu aka ƙare, za a yi kabbara na tashi na shiga raka'a ta uku. Kaga wannan kabbarar sunna ce. Sai wa'ancan biyar da muka kirgo ɗazu sun zama nawa? Shida. Su wayannan kabbarbarin su suna matsayin sunna. Kabbarar harama kadai aka cire, ita farilla ce. Mun karanta ta a babi na farillan sallah da muka yi karatunmu da ya gabata. Idan sauran kabbarbari duka wannan suna matsayin sunna. Na'am. To amma su wa'annan kabbarbari tunda su sunna ce, idan mutum ya bar kabbara ɗaya ko kabbara biyu ko kabbara uku ko ƙin kabbarbari, ya matsayin sallarsa? Tunda sunna ce, wasu ya kasance kabbarbarin bai yi su ba, ya matsayin sallarsa? Idan mutum bai yi kabbarbarin ba, a suka ce zai yi sujjada, zai yi sujjada, sunnoni ne da ya bari zai yi sujjada. Amma a Malikiya su suna ganin cewa kabbarbari sai sun kai biyu. Idan kabbara ɗaya mutum ya bari, wannan ba zai sujjada kauli ba zai ba'adi ba a wurin Malikiya. Amma idan kabbaran da ya bari sun kai biyu ko sun fi haka, wannan zai yi sujjada ta ƙabli saboda ya rage kabbarori, a nan zai yi sujjada ta ƙabli a wurin su Malikiya. Amma idan mutum ya ɗauki rabbana walakal hamdu da sami Allahu liman hamida, sufa a matsayin me suke? Su kuma ga bayanin su za mu ji shi a nan gaba. Mala ya ce fa innaha fardun kama taqaddama, ita kabbarar harama farilla ce kamar yadda bayani ya gabata. Na'am. Wa sami Allahu liman hamida, da faɗin sami Allahu liman hamida lil imami wal munfaridi, ga shi liman da kuma mai sallah shi kadai, wannan sai ya ce sunna ce. Kenan faɗin sami Allahu liman hamida ya keɓe shi ne ga liman da kuma mai sallah shi kadai, kenan ya cire mamu. Suka ce dama idan suna yin bayani akan sallah, suka ce ka kaddara sallah tana da mutane guda uku: akwai liman, akwai mamu, akwai mai sallah shi kadai. Suka ce duk sallah ka ɗauke ta da wannan. Idan aka ce maka imam, shine wanda yake jan jama'a sallah. In aka ce maka ma'amum, shine wanda yake bin liman sallah. In aka ce maka munfarid, shine mai sallarsa shi kadai, shi ba wani yake ja sallah ba, sannan shi kuma ba wani yake bi sallah ba, shi kadai yake sallah. Wannan shine munfarid, mai sallah shi kadai. Idan aka samu munfarid, aka samu imam, aka samu mamu, an samu mutane nawa? Uku. To yanzu muna da mutane uku a sallah. To sai malam ya ce faɗin sami Allahu liman hamida biyu ne za su faɗe shi, liman da mai sallah shi kadai. Shi kuma mamu fa me zai? Shi kuma sai aka bashi, shi kuma sai ya faɗi rabbana walakal hamdu, shi kuma shine abin da zai faɗi, amma ba zai faɗi sami Allahu liman hamida ba. To a wurin malamai sun yi maganganu, faɗin sami Allahu liman hamida Liman zai faɗi, ma wato mai sallah shi kaɗai zai faɗi. Mamu fa, mamu Malikiya suka ce ba zai faɗi ba. Amma sauran malamai suna ganin mamu zai iya cewa sami Allahu liman hamida, ya ƙara da rabbana wa lakal hamdu, kamar yadda liman yana iya faɗin sami Allahu liman hamida, ya ƙara da rabbana wa lakal hamdu. Don a wurin faɗin rabbana wa lakal hamdu nan kuma sun ce ban da liman, sai dai mamu da kuma mai sallah shi kadai. Sallah shi kadai zai ce rabbana wa lakal hamdu bayan ya ce sami Allahu liman hamida. Mamu zai ce rabbana wa lakal hamdu bayan limaminsa ya ce sami Allahu liman hamida. Dalili akan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi, fa idza kabbara fakabbiru, fa idza raka'a farka'u, wa idza rafa'a wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamdu, kamar yadda hadisi ya nuna. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an sanya liman don ayi koyi da shi. Idan yayi kabbara ku yi, kar ku yi kabbara sai yayi. In yayi ruku'u ku yi, kar ku yi ruku'u sai yayi. In ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida, ku ku ce rabbana wa lakal hamdu. Ku suwaye? Mamu kenan. To shi yasa malam ya cire mamu a nan, ya ce ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, saboda manzon Allah ce waye fa idza qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamdu. Sai suka jingina wa mamu shi rabbana wa lakal hamdu zai faɗi. Amma sunna ta tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallarsa yana faɗin sami Allahu liman hamida, sannan kuma in ya ɗago ya gama tsayawa ya ce rabbana wa lakal hamdu. Kaga kenan yayi sallarsa a haka. Sannan kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga nake yi. Da wannan wasu malamai kuma suka ce hatta mai mamu zai iya cewa sami Allahu liman hamida, hatta mai sallah shi kadai zai iya cewa sami Allahu liman hamida ya ce rabbana wa lakal hamdu, hatta liman zai iya cewa sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu. Kenan ƙofa a buɗe take, amma dai mutum dai ya faɗan in ya so, idan shi liman ne ya faɗi sami Allahu liman hamida ya tsaya a nan yayi, in ya ƙara da rabbana wa lakal hamdu bai laifi ba. Mamu ne liman ya ɗago sai ya ce sami Allahu liman hamida, sannan ya yi rabbana wa lakal hamdu da aka umurce shi, malamai suka ce bai laifi ba. Kuma in ya taƙaita da iya rabbana wa lakal hamdu sa kadai bai laifi ba, ƙofa buɗe take. Wadaka wannan ba abu ne na tsanantawa ba, abu ne wanda yake yana da si'a, yana da yalwata, mutum zai iya abin da ya samu ne. Na wannan babu laifi. Sai yake cewa wal julusul awwal, da zama na farko. Zama na farko shine zaman yin tahiya. Yin wannan zaman malam ya ce sunna ce. Wazairu ala qadari salam, da abin da ke ɗauruwa bayan lafazin sallama. Idan mutum ya yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, ba ka yi sallama ba, yanzu wannan sallama ta ɗaya ita ce ta wajibi, ka fita a sallah. Sallamar da za ta biyo ta biyu ita sunna ce. Na ta mun gane. Saboda haka idan mutum ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya yi sallama ɗaya, ya yi sallama ta wajibi. Saboda haka akan wannan malamai suka ce da mutum yana sallama biyu a sallah, sai ya yi assalamu alaikum wa rahmatullah, kan ya juyo ya yi sallama ta biyu sai alwalarsa ta warware, suka ce sallarsa ta cika. Sallarsa ta cika saboda ya yi abin da yake wajibi ya gama, sallah ta gama cika. Yanzu abin da zai yi na sunna ce, don alwala ta warware, wannan abin da ya biyo bayan babu laifi, ba zai yi shi ba, an ɗauke masa. Amma da mutum zai zo a sallamarsa ta farko sai ya ce assalamu, sai alwala ta warware, to sallah duka ta rushe. Sallah duka ta rushe saboda faralin sallah bai samu ba, abin da yake wajibi ne bai samu ba a cikin sallah. Duka wannan zarin duka ya warware dukkanin sallah gaba ɗayanta, sai dai mutum ya je ya sake alwala ya zo ya sake sallah gaba ɗaya. Saboda haka kenan shi ne ya ce wato waza'idu ala qadari salami, da abin da ya karu a gwargwadon sallamar da mutum zai yi, sallamarsa ta farko. A nan ma wasu malamai suka ce a lafazin sallama ta ɗayan idan mutum zai yi, idan mutum ya ce assalamu alaikum, lafazin sallama ne kuma lafazin sallama ba?
Eh, lafazin sallama ne, saboda ita sallama ta zo da lafuza guda huɗu. Mutum zai iya assalamu alaikum wa rahmatullahi a dama, yi assalamu alaikum wa rahmatullahi a hagu. Wannan an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Sannan akwai ruwaya ta biyu, ana iya yin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a dama, assalamu alaikum wa rahmatullah a hagu. Akwai ruwaya ta uku, assalamu alaikum wa rahmatullahi a dama, assalamu alaikum a hagu. Akwai ruwaya ta huɗu, assalamu alaikum guda ɗaya kawai. To idan mutum zai yi sallama guda biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce assalamu alaikum kafin ya ce wa rahmatullahi, sallarsa ta warware, ya sallarsa take? Eh, me cika ta? Lafazin sallama ya samu, shi ke da lafazin sallama ya samu. Shi ne abin da wasu suka yi ta magana kai, suka ce ai dama lafazin sallama ake so gwargwadon abin da yake wajibi. Malamai suka ce idan aka ɗauki sallama guda ɗaya ita ce wajibi, ta a sallama ɗayan muna da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muna da assalamu alaikum wa rahmatullah, muna da assalamu alaikum, dukkaninsu a matsayin sallamar farko suke. To wa'annan guda uku wanne ne mafi karanci? Shine assalamu alaikum. Na ba ta mun gane. Saboda haka idan wani gurgurdun wannan ya samu, sallah ta cika. Saboda kenan abin da ya karu akan sallama ta farko suka ce shine wa za'idu ala qadari salami, shine abin da ya karu akan gurgudun lafazin sallama na wajibi, abin da ya karu akai shine sunna. Na'am. Min aljulusi sani, na zaman tahiya ta biyu ga sallar da ake mata zaman tahiya guda biyu. Idan ba zaman tahiya biyu kuma ake mata ba, ga zaman tahiya da ake masallama kawai. Kaga sallar asuba ai ba zaman tahiya biyu ake mata. Kamar sallolin nafila da yawa sai ga mutum raka'a biyu zai yi sallame. To irin wannan a zaman tahiya na farkon mutum yayi sallamarsa guda ɗaya, shikenan abin da ya ƙaru a kai shi a matsayin sunna yake. Wa raddul muqtadi ala imamihi salama, shi wanda yake mamu ya mayar wa limaminsa sallama, wannan sunna ne. Wa kadhalika radduhu ala man ala yasarihi, haka ya maida sallama ga wanda ke gefensa na hagu, in kana ala yasarihi ahadun, idan akwai wani a wannan gefen hagu. Wannan akwai mas'ala guda biyu. Mas'ala ta farko, ko mas'aloli kusan uku ma. Mas'ala ta farko, mutum an ce mayar wa limaminsa sallama. Mas'ala ta biyu, an ce mayar wa gefen hagunsa sallama. Ta yaya mutum yake mayar wa limaminsa sallama? Ya zai? Idan liman ya yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya sallama guda biyu. Sai ni a matsayin mamu sai na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na mayar wa liman sallama ko ban mayar masa ba? Eh? To ta ina? Eh, ban mayar ba. To ya zan yi mayar masa? Eh?
Ba ka yi ba kamar sallama.
To sallama guda nawa ake? To akwai sallama ta farko, akwai wadda zan mayar wa liman, akwai wadda zan mayar wa mamu, to sun zama nawa? Ta yaya zan yi su? Eh?
Guda ɗaya ta fita daga sallah wacce take wajibi.
Eh. Ta fita ta sallah. Na'am.
Sai ta biyu a yi ta
Eh, na'am. To ta uku ba an mayar wa liman, eh.
An mayar wa liman Sai wanda yake gefe kuma mata.
Ta zama nawa? To ina ka samu sallama uku? A duk ruwayan da muka kawo babu sallama uku, iya sallama biyu ne. Ya za yi? Su Malikiya abin da suke magana a yi sallama, mutum ya yi sallamarsa ta farko, ya mayar wa limaminsa sallama, ya mayar wanda ke hagunsa sallama. Shi ne suka ce idan mutum ya tashi yin sallama, misali zan yi sallama ta farko, suka ce sai in fara yin ta ta ɓangaren liman, in yi assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallama ɗaya ce amma ta yi aiki guda biyu. An gane? Lafazi guda ɗaya ne amma aiki guda biyu.
Wannan assalamu alaikum, suka ce mutum sai ya yi nuni ta setin limaminsa, assalamu alaikum, sai yi wa rahmatullahi ta gefen dama. To shikenan, wannan sallama ce guda ɗaya dukanta, amma abu biyu ta ɗauka. Ta ɗauki sallama ta ta farko ta fita sallah, ta ɗauki sallama ta ta mayarwa liman sallah, ai wato mayarwa liman sallama. Kun ga ta ɗauki guda biyu. In na tashi yin ta uku, sai in yi wannan ta biyun da zan ce ta biyu ita ce wadda malikiya suke cewa ta uku, sai in yi ta kawai ta gefen hagu. To mas'ala ta biyu, suka ce zan iya yi assalamu alaikum wa rahmatullahi na farko kenan gefen dama, ba sai na mayar wa liman ba. In na zo yin ta biyu, sai in mayar wa liman, sannan sai in karkata ta gefen hagu, sai ɗauki wannan. To mas'ala ta gaba ƙarƙashin wannan, malam ya ce in kana ala yasarihi ahadun, sai idan akwai wani a gefensa na hagu. In babu fa, ya sallama ɗaya mutum zai bari kenan, sai akwai wani a gefen? Malai suka ce a'a, abinda malam ya rubuta a nan na cewa in sai akwai wani a gefensa, wannan ijtihadi ne. Amma sunna ta nuna cewa mutum zai yi sallamarsa ta gefen hagu, gefen dama da hagu, ba a sanya sharaɗin cewa sai akwai wani a gefen hagu ba. Yanzu wanda ya sallah shi kadai ba zai sallama biyu kenan? Zai yi waye a gefen hagunsa? Ba sharaɗi ba ne. Saboda haka ba sharaɗi ba ne, mutum zai iya sallamarsa, ya yi ta sallama ta gefen dama, ya sallama ta gefen hagu, ko akwai wani a gefen ko babu. Dukkan abin da ake nema dai buƙata sunnar ake so a bi, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Amma idan mutum sallama ɗaya zai yi, wannan kuma sallama ɗaya ba zai yi ta assalamu alaikum mutum ya yi hagu da dama ba, ba zai yi ba. Mutum zai haka ya ce zai yi ta gefen dama ita duk da sallama guda ɗaya? A'a. Ita kuma yadda ake yin ta, nahiyar alƙibla kawai ake yin ta. Ita nahiyar alƙibla kaɗai ake yin ta, ba za a ingiza ta dama ba, za a ingiza ta hagu. Sai dai sun ce a nahiyar alƙiblan, a lokacin da ta so ƙarewa, sai a karkatar da kai gefen hagu, a gefen dama. Misali assalamu alaikum, sai mutum ya karkatar da kansa gefen dama, ba gefen hagu ba. Iya nan kawai ake tsaye da wannan sallama. Na'am. Sai malam ya ce wasuturatu lil imami, da sanya sitira ga liman, sitirar da zai sa a gaban shi don kar wani ya gitta ta gaban shi yana sallah. Malam ya ce wannan sunna ce. Wal fadhi, da mai sallah shi kadai, in khashiya an yamurra ahadun bayna yadayhima, ko in khashiya an yamurra ahadun bayna yadayhima, idan suka ji tsoron wani ya gitta ta gabansu, liman da mai sallah shi kadai suna tsoron wani ya wuce ta gabansu, to sai su sanya sitira. Yace sanya wannan sitirar sunna ce. To amma idan muka kula da wannan sunnar da ya kawo mana yanzu, ita ba cikin sallah take ba. Ko a cikin sallah take? Sitira da mutum zai sanya ba ta cikin sallah. Me ya kawo ta cikin sunnonin sallah? Eh? Amma ai ita sitirar da ba ta cikin sallah, ba ta cikin sallah, amma sai aka sanya ta kuma daga cikin sunnonin sallah. Shi yasa malamai suka ce a sunnoni na sallah akwai sunnonin da suke cikin sallah, akwai sunnonin da suke wajen sallah. Akwai sunnonin da ke cikin sallah, kamar misali ka ce Allahu akbar, a cikin sallah za ka yi, ko kamar ka yi zaman tayya, a cikin sallah za ka yi. Ka ce sami Allahu liman hamida, a sallah za ka yi. Ka ce rabbana wa lak, duk wannan cikin sallah za ka yi su. Suka ce to amma misalin irin wato wayannan sanya sitira, suka ce wannan a wajen sallah yake. Waza'idu ala qadari salami da muka karanta ɗazu, suka ce shi a wajen sallah yake, tunda mutum ya riga ya yi sallama sa ta wajibi. An gane ko? Na yi sallama ta ta wajibi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, zan fita sallah. To sallamar da zan yi ta biyu ita suka ce tana wajen sallah ne. Suka ce kenan a sunnonin sallah akwai waɗanda suke cikin sallah, akwai waɗanda suke wajen sallah, wanda dukansu sunnoni ne na sallah. Haka kamar yadda farillan sallah su ma suka ce akwai waɗanda suke cikin sallah, akwai waɗanda suke wajen sallah. Suka ce tsarki aya wajen sallah yake, amma farilla ne sai ya samu kafin a yi sallah. Alwala a wajen sallah take. To.
To yanzu tsarkin da mutum zai yi alwala a wajen sallah suke, amma idan bai yi su ba babu sallah, saboda an rasa wannan faralin, an rasa wannan gabar, amma kuma a wajen sallah take. Kenan da farillai da sunnoni akwai waɗanda suke cikin sallar kai tsaye, akwai waɗanda suke wajen sallah. To sanya sitara sunna ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a sanya, ya sanya kuma ya yi umarni da a sanya. Mutum ya sanya sitara a gaban shi don gudun kada wani ya gitta ta gaban shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi falyadfa'ah fa in aba falyuqatilhu fa inna ma'ahu alqarin. A wata ruwaya fa inna ma'ahu shaytan, wato fa inna ma'ahu alqarin, malai suka fassara ta da fa inna ma'ahu shaytan kenan. Idan mutum yayi sallah zuwa ga sitara wadda za ta tare shi daga mutane, ta hana mutane su gitta, malai suka ce kenan idan mutane za su gitta ta gaban ka, ma'anarsa ka sanya sitira saboda kada wani wuce ta gaban ka. To sai wani ya so gittawa tsakaninka da sitirar, manzon Allah ya ce ka hana shi. Idan ya ƙi ya nace sai ya wuce, manzon Allah ya ce ka yaƙe shi. Ma ba yaƙi na ɗaukan takobi ka sara masa ba, ba yaƙi na ɗaukan wani abu da zai cutar da shi ka harbe shi da shi ba, a bi ma'ana ka hana shi da fawarka da ƙarfinka, ka hana mutum wucewa tsakaninka da sitirarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya ƙi ya nace sai ya wuce, manzo Allah ya ce falyuqatilhu fa inna ma'ahu alqarin. Annabi ya ce akwai shedan tare da shi. Idan ka ce ma'ahu qarinun, malai suka ce duk inda aka ce ma'ahu qarin, abin da yake nufi shine shaidani ne ya lazimci mutum, yake raya masa munanan ababe, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake gaya mana aya ta Alqur'ani, ya ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin. Sai zama masa wanda zai lazimce shi, wanda zai mai yiwa ya kirba shi a ƙasa ya hana shi ayyuka na alkhairi da yawa. Saboda haka wannan kenan mutum ya gitta ta gaban mai sallah mummunan abu ne, wanda ana so mutum ya sanya sitara saboda wani kare wuce ta gaban shi. Amma wurin sanya sitara, idan liman ya saka ma mu ba ruwan shi da sitara. Wannan hadisin Abdullahi dan Abbas ya nuna haka, hadisin da ke cikin Bukhari. Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah amina, Abdullahi dan Abbas ya taho akan jaka, da ya zo sai bi cikin sahu, tsakanin sahu da sahu sai ya wuce. Wannan Allah bai ce komai ba, sabon da ba su ce komai ba. Ya je ɗaure jakarsa ge, ya kunce jakarsa ya batta ta je ta yi kiwo, shi kuma zai shiga sau aka ci gaba da sallah da shi. Aka ce da wucewa ta gaban mamu aibi ne, da manzon Allah ya hana a lokacin, ko da manzon Allah da ya hana, sahabbai da sun yi inkari, ma manzon Allah bai hana ba. Wani mai yiwa zai ce to ai manzon Allah yana sallah bai gani ba, mai wani zai wannan tunani. Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin mu'jizar da Allah ya masa, yana gani ta gaba, yana gani ta baya. Yadda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya. Shi yasa wani lokaci ana sallah idan sai ya ce waye kaza, saboda yana ganin mutum ta baya. Yace innakum tarawna wajhi huna fa inni arakum min wara'i zahari, inji Annabi alaihi salatu wassalam. Yace kuna gani na fuskanci nan, amma ku sani fa ina ganin ku ta baya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kyalewar da yayi ta nuna kenan ana iya wucewa ta cikin sahu, amma gaban liman haramun ne mutum ya wuce ta gaban mai sallah. Mamu haramun ne a wuce ta gaban mai sallah shi kadai, ko haramun ne a wuce ta gaban liman idan yana sallah. Saboda wucewa ta gaban mai sallah abu ne da ke rage alakar da mutum yake da ita da Ubangiji. Yana gana da Ubangiji, wani abin ya wuce ya ɗauki hankalinsa. Shi yasa aka haramta wucewa ta gaban mai sallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce law ya'lamu al-marru bayna yadil musalli ma alaihi lakana an yaqifa 40 khairul lahu min an yamurra bayna yadil musalli. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wucewa ta gaban mai sallah da ya san bala'in da yake ɗiba ma kansa, da ya fifita ya tsaya ya jira shi ko shekara 40 zai bai sallame ba. Balle mutum bai zai shekara 40 bai sallame sallah ba, ko? Yawa, to ko shekara 40 ne mutum ya jira shi, shi ya fi alkhairi akan mutum ya wuce ta gaban mai sallah. Wuce ta gaban mai sallah abu ne wanda bai da kyau. To sanya sitarar malam ya kawo ta a matsayin sunna idan mutum yana da jin tsoron kar wani ya gitta. Amma idan mutum mai yawa ɗakin shi zai yi ko a masallaci ne ya samu wani wuri baya tunanin ma ne zai gitta ta gaban shi, wannan ba sai ya sanya sutura ba. Ko a fili ne, a gona ce, a jeji yana zaune, malai suka ce ko bai sanya sutura ba laifi in dai baya tunanin wani zai gitta gaban shi.
Amma dai sanya sitirar shine abin da ya fi. Na'am. A nan sunnonin sallah suka ƙare, malam ya ƙirgo mana su guda 12. To bayan su akwai wasu ababe da malamai suka ƙaro akan cewa sunna ce, sunna ce, suna cikin sunnoni. Misali suka ce kamar karatun tahiya, malam bai kawo ba, amma ka mana maganar zaman tahiya ta farko, zaman kawai ya kawo, ya ce wal julusul awwal. Amma karanta tahiyar ni ma sunna ce, sunna ce mutum ya karanta tahiyar a cikin sallah. So suka ƙaro da abin da ya ƙaru, misali bayan farillan da aka ba wa mutum na dole, misali kamar mutum ya ɗago daga sallah, ya ɗago daga ruku'u, ɗagowansa daga ruku'u ya daɗe yana tsaye, sunna ce. Annabi alaihi salatu wassalam yana yin haka. Har wani marwayaci ya ce idan manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ɗago daga ruku'u kan ya tafi sujjada sai ya daɗe a tsaye, ce sai mun yi tsammanin ko ya manta ma sallah ake, sannan sai ya tafi sujjada. In ya ɗago daga sujjada ma haka zai daɗe. Suka ce irin waɗannan sunnoni ne. Saboda haka daga ciki misali akwai kama hannu mutum ya ɗaura a ƙirji, sunna ce, misali ba a kawo ta a nan ba ko. To haka sunnonin suna nan da yawa wanda malamai suka yi ta ƙirgo irin waɗannan ababen da ba a kawo ba. A nan iya 12 ya kawo, amma su malamai da suka ɗauki ababen da ba a kawo ba suka yi ta kawowa, suka yi ta kawowa, sai da suka kai su kimanin sunnoni 20 a cikin sallah. A kenan sunnoni suna da yawa a cikin sallah. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai lokaci? To insha Allah ta'ala za mu takaita a nan. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ya haɗa mu aladan, abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. In ya so sai mu tashi akan wato mustahabbai na sallah. Su kuma yana ji su 10 ne malam ya kawo su, za dai mu ji su a karatunmu na gaba in Allah ya samu na raye. Na'am, akwai tambaya? Na'am, bismillah.
Ba ta mala kamar yanzu lokacin sanyi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi idan mutum yana nesa kafa.
Na'am.
Ko ba lokacin sanyi zai iya shafa.
Eh.
Yanzu lokacin sanyi malam mutum yana sa safa ko ba sau ciki ne da shi ba. Zai iya amfani da
A'a, mai Nailul Autar ya kawo ababen da ake shafa a kansu guda huɗu. Mai Nailul Autar ya kawo su. Alkhuffi, rawani, sau ciki, ana shafan shi kansa takalmi sau ciki, ba safar ba. Sannan safar duk ana shafan su. Sharaɗin safar ce kawai, ba sau cikin ba. Idan mutum ya sanya safa ko bai sanya silifas ba, bai sanya sau ciki ba, bai sanya komai, bai zauna da safar haka, lokacin sallaye zai iya shafa, amma da sharaɗi. Sharaɗi na farko, duk abin da ka sanya za ka yi shafa a kansa, idan safa ce ta kasance tsarkakakkiya ce, ɗaya. Na biyu, ya kasance ta rufe mafi yawan ƙafar mutum. Idan ya kasance mafi yawan ƙafar mutum tana waje, kaɗan ne a cikin safar, duk ta ɓaɓɓarke, ka ce to wannan mutum ba zai yi shafa a kai ba. Na uku, suka ce dole mutum ya sanya ta yana da alwala. Idan mutum ya zo sanya alkhuffi ko safa sai ya sanya shi bayi da alwala, wannan don ya zo yin sallah gaba ba zai yi shafa a kai ba, sai yana da cikakkiyar alwala. Yanzu da mutum zai zo yin alwala, sai alwalarsa, sai da ya ƙare alwalar ya gama komai sai ya ɗau safarsa ya saka. To nan gaba idan ya zo yin sallah, ko da bai yi wannan niyan ba, nan gaba ya zo yin sallah zai iya yin alwala ya zo har shafar kai, da ƙarshe shafi kan wannan safar kawai ya wadata. Amma idan mutum ya zo yin alwala, sai da ya zo ya wanke kafar dama, sai ya ɗau safar dama ya saka, sannan ya wanke kafar hagu, ya ɗau safar hagu ya saka, Ali suka ce ba zai shafa a kai ba zuwa gaba, saboda lokacin da ya sanya safar dama bai da cikakkiyar alwala. Allah ya samu dace. Na'am.
Malamin ƙarin bayani za a kan kabli da ba'adi, bambancin su da kuma yadda
Kamar me?
Kamar ka zo yin ba'adi ga yadda zan yi kabili kuma ga kuma yadda yanayin za a gudanar da su.
To, Ƙabli da ba'adi a gurguje, malamai sun kasu kashi huɗu. Me zan yi ma ƙabli, me zan yi ma ba'adi? Sun kasu kashi huɗu. Na farko akwai malaman Hanafiya. Malaman Hanafiya su suna ganin dukkanin sujjadar da mutum zai yi sujjada ce kawai ta ba'adi, ba sa yin ƙabli su. Su idan ƙari ne ba'adi, idan ragi ne ba'adi, idan ragi da ƙari ne ba'adi, ko meye ne mutum kawai ba'adi zai yi, su ba sa yin ƙabli a mazhabarsu. Akwai mazhabar Shafi'iyya, su ƙabli kawai suke yi, su kuma ba sa yin ba'adi. To duk abin da ya faru a sallah, ko ragi ne ko ƙari ne ko ragi da ƙari ne, ƙabli kawai ake. Akwai mazhabar Malikiya, su kuma sun tafi akan cewa idan mutum ya yi ƙari, ƙari ba'adi, shakka ba'adi, suka ɗauki waɗannan ababe guda biyu duk ba'adi za a yi musu. Sai suka ce ragi shi kuma ƙabli, haɗuwar ragi da ƙari shi ma ƙabli. Sai suka raba, idan ragi ne ko haɗuwar ragi da ƙari ƙabli, idan ƙari ne ko kuma shakka shi kuma ba'adi. Sai suka raba haka. Mazhabar Hanabila ta Imamu Ahmad ibn Hanbal, shi kuma ya bar ƙofa a buɗe, abinda ka so za ka yi, in kai ragi, in ka so ka yi ƙabli, in ka so ka yi ba'adi, yadda ka so. In kai ƙari, abinda ka so za ka yi, in ka so ka yi ƙabli, in ka so.